Gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar sama da 10 ne suka rasa rayukansu yayin wasu hare-hare biyu da 'yan bindiga suka kai a yankin Tilaberi. Sai dai in ji rahotannin da suka fito daga yankin na kan iyakokin ƙasashe uku, sojojin Nijar ɗin sun kashe 'yan bindiga da dama yayin wani lugudan wuta da suka kai musu da jiragen yaƙi. Daga mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Rahotannin da suka hito daga yankin na Tilaberi ne suka rawaito cewa da misalin ƙarfe 9 na sahiyar Alhamis nan, wasu mutane da ake kyautar zaton cewa 'ya'yan ƙungiyoyin masu da'awar jihadi ne da suka yi kaka gida a wannan yanki na kan iyakokin ƙasashen guda uku suka afkawa wani sansanin sojin ƙasar da ke kan daji a jihar Tilaberi. Hakan ne dai kuma, in ji rahotannin, wasu sojojin na Operation Niya da suka je domin kai ɗauki ga 'yan uwansu suka faɗa kwanton ɓauna abokan gaba. In ji waɗannan rahotannin, daga cikin motoci shida da suka kama hanyar, mota guda ɗaya ta kai labari. Gabaki ɗaya dai, in ji rahotannin, sojojin ƙasar na Nijar 12 ne suka kwanta dama yayin wannan barin wuta irin na mai kan uwa da wabi. Wasu bakwai suka yi rauni, biyu kuma suka ɓata. An toya motoci huɗu kurmumus, an kuma tafi da biyu ɗauke da makamai. Sai dai sojojin ƙasar ta Nijar sun yi amfani da jiragen yaƙi da suka yi ta aman wuta kan ɗaruruwan mayaƙan da suka kawo wannan hari. Ko da yake kawo yanzu ba wani bayanin da ya fito kan adadin 'yan bindigar da suka mutu a wannan ruwan wuta da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi masu. A ci gaba da yaƙin da suke da ta'addanci, ko a ranar Asabar kin da ta gabata, haɗin gwiwar sojojin Nijar da na Mali sun ƙaddamar da wani farmakin haɗin gwiwa inda suka yi ruwan bama-bamai kan mayaƙan masu da'awar jihadi a garin Tamala, harin da ya sanadiyar mutuwar mayaƙan masu ɗumbin yawa. Ta hakan ne kuma a ƙarshen makon da na jiya, ɓangaren Burkina Faso da Nijar suka hango wani ayyari na ɗaruruwan 'yan bindiga kan babura a kan iyakar ƙasashen biyu. Haɗin gwiwar sojojin yaƙin sama da na ƙasa sun yi amfani da jirage da kuma motoci masu silke wajen yin feshin wuta ga 'yan bindigar, inda suka kashe ɗaruruwa, kamar yadda gidan talabijin ta ƙasar Burkina Faso RTB ta sanar. A ɓangaren gabas kuma na iyakar ƙasashen dai, jiragen saman Nijar sun gano ayyari biyu a kan babura, wanda ya baiwa rundunar haɗin gwiwa ta Burkina Faso da Nijar damar yin aiki yadda ya kamata. Da ƙarshe a arewa kuma, jiragen saman sun gano ayyari na babura kusan 18 suna fitowa daga kan iyaka da Mali kuma suna kan hanyar zuwa Kumburi, wani yanki da aka sake kwacewa a arewacin Burkina Faso. An bi su zuwa wani ƙauye da aka yi masu lugudan wuta, inda aka yi nasarar kama wasu aka kuma kashe da dama. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.